Menene matsayin ɗaukan ciki a musulunci? Me yasa na yi wannan tambaya? Shine mutane da yawa a wannan zamani namu suna da matsala da ciki. Akwai wanda tun daga farko ma in zai auri mace zai nemi matar da ba ta haihuwa ne, saboda baya son ciki. Akwai wanda shi kuma ya san matarsa tana haihuwar, amma yana da adadin 'ya'yan da yake so ya haifa, baya so su wuce haka. Akwai kuma mutumin da idan matarsa tana da yawan haihuwa zai tsane ta akan haka, ya fi son waɗanda su ba sa haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa da yawa ko da wuri. To menene matsayin haihuwa a musulunci? Mu sani ya 'yan uwa, ɗaya daga cikin manufofin rayuwa shine yadda Allah ya baka dama ka zo, kai ma ka ba wani dama ya zo. Yadda Allah ya sa wani ya kimsa masa son ka zo, ya buɗa maka ka zo, to kai ma ɗabi'a ta ɗan adamtaka, ko da ba addini a ranka, ya kamata ka buɗa wani shi ma ya shigo. Wannan duniyar nan Allah ya ce wuri ne na jin daɗi daidai gwargwado, kowa yana so ya zauna in ya shigo. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata. Allah ya ce a cikin ƙasa akwai wurin zama, akwai kuma wurin jin daɗi ilahin zuwa wani lokaci. Allah ya baka dama ka shigo duniya, sai ya sanya wa wani son ka zo, wannan wani shine ubanka. Ya sanya wa wata ƙaunarka, wannan matar ita ce uwar da ta haife ka. Sai Allah ya sa suka haɗa baki akan suna so su ganka, sai ka shigo duniya. Kai sai ka tsani wani kar ya shigo. Yanzu ko da a tunani na hankali, lokacin da Allah ya tara halittarka a cikin cikin mahaifiyarka, baka san lokacin da Allah ya wannan ba. Inda irin wannan manufar taka ta kar wani ya ƙaru a duniya daga gidanka, haka aka yi a gidanku kafin ka zo duniya, da za ka zo? Inda yadda ke yanzu ba kya so ki haihu, haka uwarki ma ba ta so ta haihu, da kin zo? Inda yadda kai ba ka so ka haihu, haka da babanka ma baya so ka haihu, da baka zo ba balle har ka yi tunanin kar wani ya zo. Sannan bari mu yi magana ta hankali. Yanzu wannan duniyar tamu, don Allah, akwai wani abun rowa ne a cikinta da har za ka yi bakin ciki kar wani ya shigo? A ko don jin jikin da ake bara ka ce kowa ya zo ya ji yadda ake ji. Sannan mutum in zai amfani da hankali, ba wani mutum a duniya da idan ya shigo zai ƙara maka nauyi, babu shi wallahi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Duk abin halittan da Allah zai halitta, sai Allah ya tanadar mata da abin da za ta ci tun kafin ita ɗin ta zo. Ina naka a ciki? Ina fara buɗewa ne da wannan nasiha da hujjoji na hankali akan duk cikinmu waɗanda suke da wannan ra'ayi na Yahudanci, da matansu da yawa suke kiranmu suna ce mana mijinta ya sa mata karan tsana, ya tsangwame ta wai saboda ta ɗauki ciki. Gara gara wadda za ta ce mijinta baya so ta ɗauki ciki, ya ce ta sha magani, akan wanda ta ɗauki ciki fa kuma yana jin haushinta. Waye cikin? Ha, ba ka son ciki kuma ka yi ciki, kuma kana jin haushin wadda kai wa ciki. Ina hankali a nan don Allah? Akan bar mata a cikin damuwa a sakamakon wannan, saboda za ta haifa masa ɗa wanda in ɗan ya zo ya yi wani abin kirki, shi zai fara ce ɗana ne. Yaron yana yin tsiya zai ce ɗanki ya yi tsiya, amma baya so. Wannan ɗabi'a ce ba kawai ta Yahudawa ba, ɗabi'a ce ta mushrikai na jahiliya. Su ne waɗanda idan an haifu musu sai su ji haushi, saboda su a haifuwar suna zaɓa, su ba sa son ƴa mace. To shi kuma yanzu jahiliyar da tafi kowace ita ce ba wai ƴa mace baya so ba, haifuwa ɗa ko namiji ko mace duk baya so. Da shi da ɗan jahiliya wanne ya fi dama dama? Allah ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan Wa huwa kadhim. Idan aka masa albishir an haifu maka, me aka haifa mace, sai ya ɓata rai, ya murtuƙe, yana cikin baƙin ciki. Wa yana ji a ransa cewa a yumsikuhu ala hun, yanzu zai riƙe wannan abin da aka masa albishir akan wulakanci da tozarci, aw am yadsuhu fi turab, ko kawai ya je ya binne shi a cikin ƙasa a huta. Wannan shine tunanin mutanen da. Mutane yanzu da suka fi su jahiliya, su a wancan lokacin fa suna zaɓa wa kansu, suna son ‘ya'ya maza amma ba sa son mata. Shi yasa har Allah ya ce astafal banati alal bani. Shine ku kuke gani Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata mala'iku, ku kuma ya bar muku maza. To su kuma yanzu na yanzu ba mazan ba matan, ba sa son haihuwa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu za ka iya kwatanta adadin waɗanda Allah ya ciyar tun daga ran da ya halicci sama da ƙasa zuwa yau. A ra'aita ma za an faka munzu khalaqa samawati wal ard. Yanzu daga ran da Annabi Adamu ya taka duniya, ya fito daga aljanna bai ɗauko ko guntun burodi ba, haka ya shigo duniya bai da komi, amma Allah bai hana shi abin da zai ci ba, kuma ba kowa a duniyar, kuma ba a ce masa ya buɗe anzil alaina ma'idatan minas sama irin yadda aka yi zamanin Annabi Isa a sauko masa da tiren abinci ba. A'a, nema zai yi ya ci, kuma ya nema ya ci ya rayu, ya yi shekaru sama da shekarun da kai za ka yi a wannan duniyar, yana ci daga arzikin Allah. Ya zo duniya ba kowa balle ya tambaye shi ya bashi, amma a haka ya rayu. Yanzu sai kai da akwai waɗansu da za su kula da kai suka kula da kai, wani ma da zai zo akwai waɗanda za su kula da shi, ga ka, ga sauran dangi, ga kowa, amma kana jin baƙin ciki wa wanda zai zo, wanda kuma komi akwai a duniya, kuma a gidanka baka rasa kai abin da zaka ci ba, amma kana jin kyashi ma wanda zai zo, wanda ba ma zai ɗiba a kicin ɗinka ya ci ba, cikin abin da kuka ci ne za a san masa, amma kana jin haushinsa. Yanzu don Allah akwai hankali akan wannan?